والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya azurta mu da ganin kanmu a wannan babban masallaci mai albarka da ake wa lakabi na masallacin darakta a cikin wannan gari na Bauchi, headquarter mulki ta jihar Bauchi, a wannan rana mai tarin albarka, kamar yadda na ji mai gabatarwa ya gabatar, yau 3 ga wata ko 3 ga watan 6, hijira shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 12 miladiya kuma shekara ta 2024. Muna roƙon Allah ya ɗora mu akan daidai, ya gafarta wa iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na ilimi da na jagoranci, musamman Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ka sa ya huta.
Amin.
Shugabanninmu da suke jagorantar mu, Allah ka masa taimako, musamman a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir da mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da kuma mataimaki na biyu Sa'i Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da kuma shugaban gudanarwa Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi da dukkan mataimakansa. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara wa daraktan agaji na ƙasa lafiya da dukkan sauran marasa lafiya. Wannan jiha ta Bauchi, Allah ka taimaki shugaban majalisar malamai na wannan jiha da dukkan mataimakansa, kuma ka ƙara masa lafiya. A wannan kamar hukuma ta Bauchi, Allah ka taimaki shugabanninmu na majalisar malamai, gudanarwa da kuma agaji, Allah ka ɗora mu akan daidai.
Amin.
To da yake Allah ya sa wani dalili ya kawo ni, kuma muka tattauna da wani, sai ya ce to in ana nan a ɗan shirya wani karatu mana koyaya. To jiya ba na nan ma ya ce mun za a yi jiya, na ce to bari in yi roshin in dawo. Allah da iko kuma daga ba sai ya ce a an ce a bari yau, na ce to alhamdulillah. To mai gabatarwa ya tambaye ni me topic, ko dai za a ji topic din daga bakina. To topic dai shine nasiha, amma abin da zan fi ba da muhimmanci shine ya ake hudubar sallar juma'a a ka'ida ta addinin musulunci. Shin sallar juma'a yadda kowa ya ga dama haka zai yi hudubar, ko kuma akwai tsarin da addinin musulunci ya shar'anta wanda za mu kwaikwaya daga annabi ko daga sahabbansa yadda suke gabatar da huduba? To za mu nemi mu ga yanayin hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ku gwada da hudubobin masallatanku. Idan yadda annabin yake yi haka kuke yi, to kuna kan sunna. In kun kauce wa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, to ku yi ribas, ku dawo ku gyara idan kuna neman yardan Allah.
Allahu akbar.
Farko dai ita hudubar sallar juma'a, Qur'ani ma sai da ya magana a kanta a cikin surar da ake kira suratul Juma'a, inda Allah mai girma ɗaukaka ke cewa:
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
To waɗannan ayoyi da aka karanta mana a cikin Suratul Juma'a su ne ayoyin da suke magana akan sallar Juma'a. Huɗubar sallar Juma'a ya zo ne da nassin Alkur'ani. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay zalikum khairul lakum in kuntum Ta'lamun.
ta'lamun.
Sai Allah ya ce kuma, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. To inda ayar ta yi magana akan huɗuba shine wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Wannan aya ittifakin malamai tana magana ne akan huɗubar Juma'a, kamar yadda hadisi ya zo ruwayan Imamu Muslim daga Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara masa yarda, yana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yaqtubu qa'iman yawmul juma'a. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye yana yin khutuba a ranar Juma'a. Waja'at irun min ash-shami, sai wasu ayari da suke talla suke da kayan saidawa suka zo daga Sham, suna shigowa cikin garin Madina. Fantafalan nasu ilaiha, sai mutane suka yi ta fita daga masallaci suka bar Annabi, suka je wajen waɗannan masu kayan saidawa. Hatta lam yubka au hafta lam yabka illa snani ashara rajulan, har sai da aka waye gari ba waɗanda suka rage illa isna ashara rajulan, sai mutum 12. Duk sun tafi sayan kaya sun bar Annabi yana huɗu ba. Fa unzilat hadhihi al-aya, sai aka saukar da wannan aya allati fil khutba, wacce take magana akan huɗubar sallar Juma'a. Allah ya ce wa idza ra'aw tijara, idan suka ga kayan saidawa, aw lahawan ko wani abu na shagaltuwa, in faddu ilaiha, sai su tafi zuwa ga wannan, watara kuka qa'ima, su barka kai tsaye kana ta huɗuba, daga kai sai mutanen da suka dan rage. Allah ya ce kulka ce da su ma inda Allah khairun min Allah wa min tijara. Ai abin da Allah ya tanadan maku a cikin sauraron huɗuban nan da bayar da hankali ya fi alheri fiye da kasuwanci, ya fi alheri fiye da wata shagwaba da wani wasan da za ku yi. Kuma tun da neman arziki kuka je yi, Allah da kuka bari a masallaci shine mai azurtawa. Don haka Allah ya ce wallahu khairun mai razikin, Allah shine mafi alheri mai azurtawa. To wannan aya tana nuna kenan huɗuba a addinin Musulunci yana da asali a Alkur'ani, yana da asali a hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ma yana da asali ba, Annabi shine farkon khatibi na Musulunci, domin shi yake ba da sallah. Kuma ita hudubar nan da ake magana, hudubobi suna nan iri-iri. Akwai hudubar neman aure, akwai hudubar 'yan siyasa, akwai hudubar shugabanni, akwai huduba na kaza na kaza, suna da yawa. Amma hudubar da muke son mu yi magana a kanta hudubar Juma'a. Me yasa? Domin ita ne ake maimaita ta duk sati. Me yasa? Domin ita ce ake yin ta a munasaba ta ibada kai tsaye, wanda ake yin sa mako mako. To yaya ake hutuba? Duk yadda mutum ya ga dama haka zai yi hutubarsa, ya tsara yadda yake so, ko da shari'a ba ta yarda da haka nan ba, ko kuma wajibi ne ya bi ka'idar shari'a wajen gabatar da hutuba. To wal khutbatul juma'a zatuha fa hiya mau'izatun usbu'iyya. Ita dai hutubar Juma'a kanta Wa'azi ne da ake na mako-mako. A sai ma'anar huɗuba wa'azi. Idan liman ya zo, mutane suka taru a masallaci, abin da ake nufi yana masu hutuba, yana masu wa'azi. Fi baitin min buyutillahi, wanda ake a cikin masallatai, shine ɗakuna daga ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Wa hiya mafrudatun min Allah ta'ala bi jami'i yajtami'u lahal muslimun. Allah madaukakin sarki ya wajabta ta, domin ba a sallar juma'a ba huɗuba. Ittifakin malaman duniya, ba wanda zai yi sallar juma'a sallar ta yiwu in babu huɗuba. Amma idan akwai wanda yake da wata hujja da ya nuna ya taɓa gani, ko daga annabi ko daga sahabbai, an yi sallar juma'a ba huɗuba kuma an yadda juma'ar ta yi, to ya kawo dalili. Saboda haka duk wanda ya je sallar juma'a bai yi huɗuba ba, ba shi da juma'a kuma ba shi da azahar. Domin abin da zai sa ya samu azahar shine in yayi raka'a huɗu, tunda shi ba matafiyi ba ne ko? To ba juma'a ba azahar. Me yasa? Saboda ba a yi huɗuba ba. To duk wanda ya sallar juma'a ba huɗuba, wallahi bai da sallar juma'a. Kuma wa aujaba Allahu alal muslimina istima'i wal insati ilaiha. Kuma Allah madaukakin sarki ya wajabta wa kowane musulmi idan ana huɗuba ya saurara, idan ana huɗuba ya yi shiru ya saurara, kuma ya yi shiru da bakinsa. Don haka wanda ake huɗuba ya zo yana kawo labarin wani, ba shi da juma'a. Yawwa, don Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce a hadisi ingantacce: "Idza qulta li sahibika ansit wal imamu yakhutubu faqad laga, faqad lagauta, wa fi riwayatin fala juma'ata lak." Duk lokacin da ka ce ma wanda ke kusa da kai yi shiru, yana magana kenan ko? Liman yana huɗuba sai ka ce yi shiru, sai Annabi ya ce to kayi barna. Malamai mafi yawanci suka ce ma'ana ba ka da juma'a. To a sai kenan ka ce wa mutum ya yi shiru a lokacin da ake hutuba, da Allah cewa yi shiru ɗin nan manufar gyara ne ko barna? Inda wa'azi kawai ake ba hutubar juma'a ba, sai wasu suke surutu sai ka ce ku yi shiru, ai ina sa ran ma za ka samu lada, domin so kake a ba da hankali a saurari mai wa'azin. To amma idan a sallar juma'a kai haka, kana iya rasa sallar juma'a ka. Ka ce ma wani ya yi shiru, ka rasa sallah. To me za ka ce ga mutumin da yake sallar juma'a kuma yake kawo gulman wani? Layin ɗaya ne? Me za ka ce ga mutumin da ake sallar juma'a kuma yake ƙoƙarin ɓata mutane, kuma limamin da yake shi ma haka yake, ya ce to ba shi da huɗubar da zai karanta, bari ya saurari gulma, sauraron gulmar ita ce huɗubar? Wallahi tallahi duk wanda yake wannan bai da sallah, babu shi a musulunci. Wataƙila wani zai ce, ah, ai Annabi sallallahu alaihi sallama yana huɗuba a masallacin juma'a wani yayi magana. A sai in tambaye ka, me ya ce? Ya kawo ɓatancin wani ne? Ya soki wata jama'a ne? Ya soki wani mutum ne bi shaksiyatihi? A'a, abin da ya ce wa Annabi, ana cikin rashin ruwa, ya manzan Allah, ka roki Allah ya ba mu ruwa. To kai da ka zo kana cewa sun ce kaza, sun ce kaza, kai ma hakan ka zo ka faɗa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye sai yayi addu'a. Anas bin Malik ya ce wallahi muna nan zaune, ba alamar shida a sama, ba hadari, ba komai, kawai kafin a kare sallar na aka kama ruwa, saboda Annabi ya roki Allah ya ba da ruwa. To yanzu kai ka zo ne masallaci don ka ba da labarin wani mutum da malaminka zai bata shi. Shi ɓata mutum ko ba a ɗakin Allah ba, faɗin miyagun kalma akan wani don ɓata shi, ko da ba lokacin sallar juma'a ba, abu mai kyau ne? Saboda haka kun ga waɗanda ke tare su yi irin wannan, Wallahi abin tausayi ne, ko su yadda ko kar su yadda, a shari'ance ba su da juma'a. In ko sun ce suna da juma'a, to da wa za su yi hujja? Da Annabi ko? To su gaya mana inda aka taɓa zuwa a gaban Annabi yana huɗubar juma'a aka ɓata masa wani, kuma Annabi ya saurari wanda ya ɓatancin, har Annabi ya karin bayani. Kai ana gaya maka, mai magana yana magana, ka rasa abin da zaka karanta wa mutane na aya da hadisi. Kai ne ma mai isar da saƙon ta hanyar mukabbaratul aswat, ta hanyar speakers, wai don mutane su ji ɓatancin da kuke yi. To wallahi tallahi wannan ba juma'a ba, hudubar musulunci ba. Babu wannan a addinin musulunci. Don haka abin da aka wajabta wa musulmi idan ana karanta huɗuba shine su yi shiru, sannan kuma su saurara. Nasin Qur'ani, je ka can cikin Suratul A'raf, Allah yana cewa: wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wannan nasin Qur'ani, ittifakin malamai na tafsiri shine istima'i ga sauraron Alqur'ani da yin shiru. Bayan ka yi shiru fa, ka saurari abin da ake faɗa. Malamai suka yi ittifaki wajibi ne idan ka saurara kana da lada, kuma idan ka fahimci abin da ake faɗa ka kara fahimtar addini, kana da lada. Amma idan a sallar juma'a ne, limami yana karanta, ko da yake kun san abin da ke faruwa, wasu masallatan juma'a a cikin huɗu ba su ba karanta ayan Alkur'ani. To don haka watakila suka mai da kowa ya maganarsa yadda ya ga dama. Amma Annabi sallallahu alaihi sallama a hudubobinsa, Anas bin Malik yana cewa ban haddace Suratul Kahf ba sai ta hanyar sauraron hudubar manzon Allah ranar juma'a. A sai ana karanta ayan Alkur'ani ko ba a karanta? To kai da ka zo kake ta surutunka akan mumbari, kace kuma hudubar juma'a sunnan wa kenan? Don Annabi dai bai yi haka ba, kuma Annabi bai mai da mumbarin huɗu ba wajen hira da mutane ba. Annabi baya karɓan gulma, balle kuma a lokacin huɗuba ta ranar juma'a. To kai a ina ka samu naka har ka zo ka ce yau huɗuba ta akan suwa ne zan yi? Ina ka samu dalilin wannan? To Allah ka kare mu. Wato har mutum ya kai matsayin da yake ganin cewa wai shi zai yi mutane hisabi a mumbarinsa? To shi yasa Annabi ya ce man kala li sahibihi ansit wal imamu yaqtubu faqad laga. Duk wanda ya ce ma na kusa da shi yi shiru a lokacin da liman yake ainihin huɗuba, to ya yi barna. Malamai suka fassara barna ya samu na kaso a sallar juma'a, wasu suka ce ba shi ma da ita ne. Sannan kuma ya sake cewa wa man masal hasa fakallaga, ba wai ma ka ce a'a yi shiru ba, a ce akwai wasu duwatsu a kusa da kai, duwatsu ne fa a gabanka, ‘yan ƙananan tsakuwa, sai ka riƙa shashafa su, ka riƙa shashafa su a lokacin da liman yake huɗuba, ai kaga za ka ɗauki hankalinka daga huɗuba kenan ko? Manzo Allah ya ce to nan ma ka wuce iyaka. Sai ya ce kai fala juma'a lahu, ba shi ma da sallar juma'a. Don haka idan muna son mu yi huɗuba irin wadda Allah zai karɓa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama mu yi koyi da shi, wa hasbuna hadayin Rasul sallallahu alaihi wasallam wa sahabatihi. To lalle ya ishe mu hadiyur Rasul, shiryar wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi, yadda yake huɗuba da sahabbansa fi siyakil khutba wa ajza'iha, yadda za mu gabatar da huɗubobi da yankokin huɗuba, me ake karantawa a huɗuba, hiran gwamna za a yi, a za a zagi wata ƙungiya ce, a za a ce mu wani tsoho ne shi kaza kaza kaza. Wallahi tallahi duk wannan baya cikin huɗubar Annabi. Amma idan akwai wanda yake da hujja ko kalma guda cewa Annabi ya zo huɗuba a masallaci ya ci mutuncin wani ko ya ci mutuncin wasu jama'a, da Allah ka taimaka ka kawo mana.
Saboda haka, amma mu in za mu yi huɗuba, to ga yadda annabi yake yi. Wa kad kana sallallahu alaihi wa sallam yakhtubu ashabuhu khutbatayn li ashabihi khutbatayn. Annabi huɗuba biyu yake wa sahabbai. Na ji an ce akwai wanda ya huɗuba ɗaya ma ya ce ayi sallah. To shi ma ina hujjansa? Annabi dai tun da yake bai taɓa yin huɗubar Juma'a sau ɗaya ba. In yayi ɗaya zai huta 'yan sekan, sai ya tashi yayi na biyu. To idan kai kayi guda ɗaya, muna jiran ka ba mu dalili. Daga wa? Daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko daga sahabbai? Wallahi babu, wallahi babu. Ka ce ga hujja nan, kutuba ɗaya manzan Allah ya taɓa yi a wata sallar Juma'a, baka da ita. Saboda haka huɗuba biyu yake yi kabla salatil Juma'a, kafin a yi sallah. Wa inda tatabbu'i manhajihi sallallahu alaihi wasallam fil khutbah najidu ma yali. Idan muka bibi yadda annabi yake khutba a sallar Juma'a, to ga irin tsarinsa. Na farko, idan ya shigo masallaci, abin da yake fara yi sai ya yi sallama, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. A wata ruwaya yana karawa da wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don haka sunan annabi ne in liman ya hau kan mumbari, kan ya zauna ya yi sallama wa mutanensa, sai ya zauna kafin a kira sallah. Sannan kuma idan ya zo wajen hutuba, abin da yake farawa da shi, yana wa Allah godiya, shine alhamdu wassana. Yana wa Allah godiya, yana wa Allah yabo, wa shahadataini, kuma sai ya furta kalmar shahada guda biyu, ta shaidawa ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, ta shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Ina maganan gwamna a cikin wannan wurin? Ina maganan wata ƙungiya a cikin wannan wurin? Ina maganan wani mutum ka kira shi ka ci mutuncinsa a wannan gurin? To kaji yadda annabi yake yi. Na uku kuma, na huɗu kuma, as-salatu ala nabi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa kansa salati. Don kuwa nassin Qur'ani Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Dan Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Lalle Allah da mala'ikunsa suna wa annabi salati. To ya ku masu imani, tunda kun taru a masallacin Juma'a, kowa zato ake mai imani ne. Sallu alaihi, ku yi wa annabi salati. A sai kenan ba ku ci naman wannan, ku zagi wannan, ku ɗauko faifayin wannan, ku soki wannan, ku soki wannan ƙungiya, ku ce wani Allah ya tsine masa. A annabi ba la'anan ba ne, yana cewa ma bu'istu la'anan wa inna ma bu'istu rahmatan. Manzo Allah ya ce ba aiko ne ci zagi mutane ba. Don haka in ka ga mutum ya sa jama'a a gaba yana zagi, to in ya ce maka sunna annabi yake bi, to ya samu ɗimaucewa a kwakwalwarsa ne. Amma sunnar da take ɗora shi ga wannan hanya sunnar shaiɗan ne, amma wallahi ba sunna annabi ba. Kun san dama sunna iri biyu ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka nan a hadisi, ya ce man sanna fil Islami me sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a. Sai ya ce kuma man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, a sai akwai sunna hasana, akwai kuma me? Fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yunkasa min awzarihim shay'a. Saboda haka sunna sayyi'a shine ka zo masallaci kana cin mutuncin mutane da sunan hutuba, ba sunna annabi ba ne. Amma annabi ga abin da yake yi, sai yayi salati ga annabi. Sannan na huɗu, alwasiyatu bi taqwallahi, sai yayi wa mutanen da ke masallaci wasiya da tsoron Allah.
Usikum bi taqwallahi azza wa jal was-sam'u wa ta'a. Saboda me? Saboda Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alkur'ani ya ce, walaqad wasaina alladhina utul kitaba.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah ne ya ce, walakad haƙiƙa wasaina alladhina utul kitab, mun yi wasiya ma waɗanda muka bai wa littafi, Yahudawa da Nasara da aka ba wa Attaura da Injila, aka aika masa Annabi Musa da Annabi Isa. Sannan kuma wa iyyakum, da kuma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da aka ba wa Alqur'ani, anittaqullaha, mun maku wasiya da ku ji tsoron Allah. Saboda haka daga cikin hudubar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, yana umurtan mutane da jin tsoron Allah. Wa tazkirin nas bima arada bayanahu lakum fil khutbah, sai kuma ya tunatar da mutane abin da yake nufi ya musu bayani a huduba. In kuka lura, hudubar Annabi tana magana ne da mahalarta masallaci. Saboda haka ku da kuka zo masallacin, ku yake wa wa'azi. To akwai kuma wanda hudubarsa tana magana ne akan wanda baya masallacin. A'a, waɗanda ke masallacin sun zamo 'yan amshin shata ne, su ba a gaya musu laifinsu. Kaga ba a yi huɗuba ba, su ba a gaya musu laifinsu. A'a, yau an zo ne za a yi magana akan wani. Saboda haka wanda ya kirkiro labarinsa na ƙarya sai ya faɗa, sai a ɗora labari a kai. Za mu zo ga wannan ma. Amma ka'idar huɗuba shine in za ka yi huɗuba, wanda suke gabanka su ake so ka yi wa wa'azi. Saboda haka su gyara laifinsu. Ka zo kana maganar wani wanda bai san ma kana yi ba, ka ce kuma huɗuba kake yi? A'a, ba huɗuba kake yi ba, khilafa kake yi, saba wa ka'idar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kake yi. Sannan kuma daga cikin hudubar Annabi akwai qira'atu ayatin min alqur'anil karim, yana karanta ayoyi na Alqur'ani mai girma. Me yasa muka ce yana karanta ayoyi na Alqur'ani mai girma? Domin ruwayar Anas dan Malik, ruwayan Anas dan Malik yana cewa ban haddace Suratu Qaf ba sai ta jin yawan karanta ta da manzon Allah sallallahu alaihi sallama yake yi akan mumbarin Juma'a a lokacin huɗubarsa ta Juma'a a ranar Juma'a. Wannan ya nuna ana karanta ayin Alkur'ani ko ba a karanta? To ba a ce dole sai ka ɗauki sura gaba ɗaya ka karance ta ba, amma dai duk abin da ka faɗa wacce take da munasaba, ka nemo mata ayat ta ka kawo akan wannan mumbari naka na huɗuba. Abin da ke da munasaba, ka samo hadisin manzan Allah ka kawo. Don haka ba wai ka zo kana ganin laifin mutane, ka ɗauki awa 2 kana ɓata mutane, kuma ka zo ka ce wai daga ƙarshe minti 2 kuma za ka yi jawabi da Larabci, ka ce a tashi a yi sallah. Ba a samu wannan daga Annabi ba, ba a samu wannan daga sahabban Annabi ba. Amma ba cin mutunci, idan kana da inda kake da irin wannan huɗubar, don Allah ka kawo. Don haka wannan ba huɗuba ba ce, ba huɗuba ba ce. Sannan kuma daga ciki addu'a lil muslimin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana addu'a wa musulmi, yana masu fatan alheri, yana rokan masu Allah samun nasara. Dalili akan wannan, hadisin da Imam Abu Isa Tirmizi ya ruwaito, yana cewa kallama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqumu min majlisin hatta yad'u li ashabihi bi hadhihi ad-da'awat: Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina ma ahayaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Manzon Allah duk majalisi sai yayi wannan. Jama'a, Wannan addu'a ce ga musulmi ko ba addu'a ba ce? Shi wanda ya ruwaito hadisin ma cewa ya kallama kana Rasulullah yakumu min majalisin, zai yi wuya manzon Allah ya je wani majalisi, ta huɗuba ce, ta tattaunawa ce, ta ba da ilimi ne, sai ya yi waɗannan addu'o'i wa sahabbansa. Saboda haka daga cikin ka'ida ta huɗuba ta shari'a wanda ta dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana addu'a wa mutane na fatan alheri, ba kullum ya zo ya yi condemning ɗin mutane ba. Annabi baya haka. Annabi yana addu'o'i na fatan alheri wa al'ummar musulmi, har da shugabanni, wa wulati amrihim, da jagororinsu kasatan. Huwa manhajus salafus salih. Mawallafin wannan littafi ya ce yin addu'a wa shugabanni akan mumbarin huɗuba hanya ce ta magabata na ƙwarai. Shi yasa ko Saudiya idan ka je, za ka ga duk turka-turkan da ake yi a haramin Makka ko a Madina, wallahi da wuya a yi sallar Juma'a ba su yi addu'a wa shugabanninsu ba. Da wuya a yi sallar Juma'a ba su yi addu'a wa shugabanninsu ba kafin su kare huɗuba. To yanzu idan ka zo ka ce ba daidai ba ne, sai mu ce meye hujjanka? Wannan dai Annabi yana yin haka. To saboda haka kun ga waɗannan abubuwa guda shida da na faɗa su ne ka'ida ta yin huɗuba. Sai ka duba huɗubarka da kake yi, haka kai ma kake yi? Sannan kuma kamar yadda na faɗa a baya, za ka yi istidlal, za ka yi istishhad bil ayatil qur'aniyyatil karima wal ahadith nabawiyyatil sharifa alal masail wal qadaya al warida fil khutba. Duk abin da za ka yi magana a kai a cikin huɗubarka, to ka yi ƙoƙari ka yi hujja da Alƙur'ani, ka yi ƙoƙari ka yi hujja da ainihin hadisi. Sannan kuma na gaba, arruju'u ila aqwali ahli ilmi min al-mufassirin wa shurahil hadis. Dole ka koma zuwa ga maganan ma'abuta ilimi. To wani ya ce maka shi ba ruwan shi da maganan kowa. In an ce maka wani ya ce kaza, daga ya ga magana ta saba da ra'ayin sai ce wani annabi ne, wani annabi ne. To wai zai ce maka an ce kullun yukazu min qawli wa yuraddu. Amma shi na ji wata huɗubarsa da yayi, shi ya ce yadda Annabi yake cewa duk abin da yake fita a bakinsa gaskiya ne a rubuta, ya ce su ma haka ne. Wannan kalmar ta yi daidai da malamin addini? Kai, wannan kalmar ta yi daidai da jahilin addini? Ka zo ka ce kai ma haka ne, kai ma kama Annabi kenan? Duk abin da kake faɗa gaskiya ne? Ya fa karyata Allah ne fa. Domin Annabi sallallahu alaihi sallama ya faɗi, yana cewa kullu ibnu Adam menene? Wa khairul khata'in. To shi ban da shi. Domin Annabi kullum abin da ya faɗa daidai ne. Da ya faɗi wannan, wai Annabi ya ce duk abin da na faɗa daidai ne, ya ce to su ma haka ne. To wannan maganar fa daidaita kai ne da manzon Allah. Wallahi tallahi wannan tana iya kai mutum garin da. Ko akwai wanda ya zai ce daidai yake da Annabi?
A'a, babu shi.
To ya ce su ma haka ne. To ku haka a yaya? To saboda haka kun ga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. To wajibi ne idan kana son ka ba mutane darasi, ka koma ga maganganun ma'abuta ilimi, masana tafsiri da sharhin hadisi. Wal bahsu anil mawdi'i fi kutubi ahli al-ilmi wal fiqh. Ka yi bincike akan abin da kake son ka yi huɗuba ɗin a cikin littattafai na magabata. Amma idan ka zo ka ce a'a kai, to yanzu wanda yake so ya zo ya zazzagi gwamnan Bauchi, a wani littafi zai yi bincike ya samu fatawansa? Shi yasa ba sa bincike ai. Wanda ya zo ya ce shi zai sa ƙungiyar Izala ce ya zage ta, to a wani littafi zai yi bincike ya samu wannan fatawan? Kaga shi ba shi da buƙatar bincikawa in haka yake huɗubarsa. To don haka mutanen da ke wurin nan su ne abin tausayi. Dan wallahi wannan huɗubar in ka sa shi a mizani ba huɗuba ba ce. Kuma idan ka yi Juma'a ba ka da, babu huɗuba, ba ka da Juma'a. Sannan kuma daga cikin ka'ida ta huɗuba, Annabi ne ya faɗa, akwai takfiful khutba wa taksiriha. Ka takaita huɗuba, Kar kana jin haushin wani ka zo ka riƙe mutane awa 2 kana zaginsa. Ba an ce wasu suna yi ba? A ɗauki tsawon lokaci ana ta zagin mutane. Li'annal maqsuda min al-khutba ifadatu sami'ina wa tazkirihim. Domin abin da ake nufi da khutba, ka ji abin da nake cewa, ifadatu sami'ina, ka amfanar da masu sauraron huɗubar taka. To wanda ya zo yake maganan wasu mutane yake zagi, su sun amfana kenan? Sannan kuma wa tazkirihim, da yin masu me? Su suwa? Sami'ina. Don Allah ku ce ya dawo yana muku wa'azi, don wallahi ba huɗuba yake yi ba. Ifadatu sami'ina wa tazkirihim, wanda suke sauraron ka za ka yi wa'azi, su ne ake son ka amfanar da su a huɗubarka. Amma ka zo ka ɗauki huɗuba kana ta sukan wani mutum a Kano, shi can ma bai san kana yi ba. Ku kuma bunch of illiterates kuna ta kabbara. Aka ce muku haka annabi yake huɗuba? Ai ba haka annabi yake huɗuba ba. Saboda haka abin da ake cewa huɗuba, ka tunatar da waɗanda suke sauraren ka, ba wai ka je kana magana akan wani ba. Wal idalatu fil kalami taj'alu ba'dahu yunsi ba'dan. Idan ka tsawaita magana kana cikin yi ma sai mutane su manta me kake faɗa. Saboda haka daga cikin ka'ida ta huɗuba ta addini, to wallahi wallahi ka yi ƙoƙari ka takaita. Sannan kuma akwai husnun nakadi wa jamalin nushi. Idan kana son wani mutum kake gani ko wata jama'a ko wani abu kake gani wanda aka yi shi ba daidai ba, to idan kana son ka warware abin, ka nuna ba wannan shine daidai ba ga daidai, akwai husnun nakdi. Za ka warware abin ne ta kyakkyawan salo, ta kyakkyawan me?
Salo.
Sannan kuma wa jamalin nushi, da kuma nasiha mai kyau. Me hujja akan wannan? Don Allah mai girma ya ɗaukaka, ahalul kitabi dai, Yahudawa da Nasara da suke iddi'a'in akwai Allah bayan Allah, a musulunce kafirai ne ko musulmai? Kafircinsu ya kai inda ya kai ko bai kai ba? Amma da Allah ya ce wa annabi ya tattauna da su, me ya ce da shi? Wala tujadilu ahlal kitabi.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد.
Na'am, Allah ya ce wa annabi da kuma sauran mabiya annabi, ba ma musulmi da kake da saɓanin fahimta da shi ba, kafiri ma'abocin littafi, wala tujadilu ahlal kitab, kar ku yi jayayya da ma'abota littafi, illa billati me hiya ahsan. Ban san me ma'ana ahsan.
Mafi kyau.
Ba ma mai kyau ba.
Mafi kyau.
Mafi kyau. To mafi kyau ɗin nan ta yaya? Riga za ka sa kyakkyawa? A'a, madmunul muqabala fatakuni bil alfadhil ahsan. Yadda za ka tattauna da shi, ka yi amfani da lafuza masu kyawu. Ahlul kitabi aka ce, ba fa musulmi ba wanda kake da saɓani da shi. Kafiri ne wanda bai yarda ma da musuluncin ba, kafiri ne wanda bai yarda ma da annabcin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Amma sai Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. To in ko haka zaka yi da ma'abuta littafi, ina kuma musulmin da kake ganin ba akan daidai yake ba, ka je kana bashi mugunyar suna. Ka ce ba mutum ra'asul jarima, ra'asul jarima. Shin wannan nassi, kalmar ka ta ra'asul jarima, wace nassi kake da ita wacce ta baka wannan dama? Ka ce wa jama'a 'yan gargajiya, shin wani nassi kake da ita wacce ta baka wannan damar ka ba su wannan suna? Kaga mutane suna tafiya, ka ce suna cin haram, sun ci sun koshi, sun barka a rame, to ba sai ka yi tara marka ba?
Ina ruwan wani da ramarka? To saboda haka kaga duk waɗannan abubuwa yana nuna mutum bai ma san inda ya sa gaba ba ne. Amma in za ka yi jayayya da mutane, in dai manufarka su gane ne, Allah ya ce ma'abuta littafi ma kafirai ne, amma kar ka yi ja da su illa billati hiya ahsan illa allazina me zalamu minhum, sai wanda suka yi zalunci daga cikin su. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum me wahid. Ma'abuta littafi ma fa ake gaya musu wannan. Ku kalli hikimar da take cikin wannan magana. Abinda ake so a gaya musu shine, idan har suka ga littafin su da aka saukar masu bai daidai da littafin da ke hannun Annabi Muhammad ba, to an kwashe littafin su ne an ba su jebu. Domin ba Annabi yana nufin ya imani da Bible ba ne, kuma ba Allah yana cewa mu ce mun yi imani da abin da ke Bible ba ne. Abin da ake so a koyar da mu shine a lalle abin da ke cikin Attauran Annabi Musa da abin da ke cikin Injilan Annabi Isa shine hakikanin abin da ke cikin Alkur'ani. Shine ma'anan amanna bima unzila ilaina wa unzila ilaikum wa ilahuna wa ilahukum wahid. Kaga ba maganan Bible ake ba, domin a Bible akwai Jesus as God, ko ba haka ba ne? To amma a Attaura fa, hal min ilahin gairullah? Babu. A Injila fa, hal min ilahin gairullah? Babu. To shine wa ilahuna wa ilahukum wahid, referring to Attaura da Injila na gaskiya, ba Bible ba. Kaga akalla wannan zai ja hankalin ma'abuta littafi su kusanci mai Musulunci ke faɗa. Akwai uslubi mai kyau a ciki. Sannan kuma sai Allah ya sake umurtan Annabi sallallahu alaihi sallama da duk wanda ya yarda zai bi sunna Annabi cewa in zai yi wa'azi ya zai yi? Udu ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Kaga wannan shine husnun naqdi wa jamalun an-nushi. Udu ila sabili rabbika bil hikma, ce kai kira zuwa ga Ubangijinka da hikima, wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Shine muka ce mutane sun rasa uslubi a wa'azi. Ya ce ‘yan uslubi, to ba da mu yake ba, da Allah yake yi. Dan Allah ne ya ce mu yi uslubi mai kyau wajen wa'azi, ko ba aya ba ce wannan? Bil hikmati wal mau'izatil hasana. Wannan yana tuna mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wani Bayahude ya zo zai gaida Annabi. Aisha tana cikin khimar, tana cikin mayafi, ta rufe jikinta, tana kusa da mijinta. Sai ya ce, "Assamu alaika ya Muhammad." Kana jin wannan kalma, abin da zai zo kwakwalwarka da farko za ka ɗauka assalamu ya faɗa, amma ya cire aliful mat, ya ce assamu. Ma'anan assam, ya cire lam alif ko, ya ce Allah ya kashe ka ya Muhammad, shine ma'anan assam. Kuma Annabi ya ji abin da ya faɗa, ya kuma fahimci me ya faɗa. Aisha ta ji abin da ya faɗa, ta fahimci me wannan Bayahudan ya faɗa. Sai Aisha ta tashi ta ce, "Wa alaikumus samu wal mautu wal la'ana abna'ul kirda wal khanazir." Ta ce Allah ya kashe ka, Allah ya la'ance ku, Allah ya wulakanta ku, birai, abun nan me ake kira a aladun banza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalli Aisha ya ce, "Ya Aisha, ma sahaba rifku shay'an illa zana wa man tuzi ar-rifku fi shay'in illa shana." Yace, "Aisha, yaya haka? Ai duk wani abin da aka yi shi aka sanya rangwame a ciki da sassauci, yana masa kwalliya." Wani zai ce, to sun ce a yi rangwame kara faɗi gaskiya. In haka ne, Annabi ne ya faɗa, sai sukan naka ya koma gare shi, shi ya faɗa. Ya ce babu abin da za a yi a cire rangwame a ciki sai ya ɓata shi.
Babu abin da za a yi a sanya masa tsanantawa a ciki sai ya ɓata shi. Sai Aisha ta ce, ya Rasulullah, alam tasma ma qalu, baka ji abin da ya faɗa ba ne? Fa innahu yaqulu assalamu alai. Ta ce ya face Allah ya kashe ka ne a huta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Aisha, a ai na bashi amsa da amsar da ta dace da maganarsa, na maida masa amsa, ni ma na ce masa wa alaika, Allah ya kashe ka. Jama'a, akwai hikima da uslubi a nan ko babu? Wataran wani mutum ya zo masallaci, kawai yana zuwa masallaci, ga masallaci na an gyara shi na daidai wannan lokacin Annabi. Shikenan kawai sai ya fidda azzakarinsa, kawai sai ya kama fitsari a jikin masallaci. Fa zajarahu sahaba, sahabbai suka yi masa tsawa. Sai Annabi ya riƙa ce musu, la tazrimuhu, la tazrimuhu, la tazrimuhu. Annabi ya ce kar ku yi masa tsawa, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Fitsari yake yi, yana kare fitsarinsa tsaf. Fa amara bi dhunubin min ma'in fa ufriga alai. Annabi ya ce a ɗebo ruwa guga guda a je a watsa. Aka je aka watsa ruwa a fitsari, ya tafi wuri ya yi tsafta. Sai Annabi ya ce masa, inna hadhal bina la yasluhu fihi shay'un illa qira'atul qur'ani wa dhikrillah. Yace bawan Allah, ya ce na'am. Yace ai wannan wuri ba abin da ya dace a yi sai dai karatun Alqur'ani da ambatan Allah. Yace oh, ya ce ila ma tad'u ya Rasulullah, me kake kiran mutane gare shi? Ilal islam. Sai ya karɓi kalmar shahada. Tsanantawa ko kuma uslubi? Kun san abin da mutumin nan ya ce? Da ya zauna ya nisa ya ga yadda aka tsawata masa, ya ce Allahumma gafirli wa li Muhammad wala taghfir li ahadin ba'dana. Ya ce Allah ka gafarta min, ka gafarta annabi Muhammad, bayan mu kar ka gafarta kowa. A wata ruwaya Annabi ya yi murmushi, ya ce masa hajastal wasi. Ya ce a aikuwa yalwan Allah tana da yawa, a ce daga ni sai kai a aljanna, ya fi mu ya yi yawa. To don Allah, waɗannan usulubai da Annabi ya bi abun koyi ne ko ba abun koyi ba? Saboda haka daga cikin uslubin wa'azi, ka zamo ka san ma me kake yi, to za ka yi wa'azi ne da uslubi mai kyawu. In za ka warware ɓarnan wani, cikin hikima za ka warware. Wani mutum ya zo ya samu samari matashi, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce zan karɓi musulunci, walakin ni astasniya minha shay'a. Ce amma akwai abin da bana so zan fidda shi a ka'idan musuluncin nan naka. Ya ce ma za turid? Ya ce astasniya zina. Ya ce ni kwararre ne, ina son zina, zan yi musulunci amma ban da dokar zina a kaina. To ina tsammanin in ta can ya je sai a ce kaga dan iska, fita ka ba mu waje, a wannan rashin kunya ne. Sai mutane sabai wasu suka yi dariya, wasu ransu ya ɓaci, suka ga kamar ya zo wa Annabi cin mutunci ne. Sai suka tashi za su yi masa fada, sai Annabi ya ce utrukuhu, ku ƙyale ni da shi. Sai Annabi ya ce masa alaka ummun? Ya ce kana da uwa? Ya ce ƙwarai. Ya ce alaka bintun? Kana da diya? Ya ce ƙwarai. Ya ce alaka zaujin? Kana da mata? Ya ce ina da mata. Ya ce a tarju an yazni abu ummik? Ya ce ko kana son a yi zina da uwarka kai ma? Ya ce la wallah, ba na so. Ya ce a tarju an yuzna bi ibnatik? Kana son a yi zina da yarka? Ya ce a'a. A tarju an yuzna bi zaujatik? To aje a yi zina da matarka? Ya ce a'a. Sai ya ce fa inna kullan nisa ummahatul akarin, azwajul akarin, banatul akarin. Ya ce to ai duk matan nan da kake so ka nema, in ba matan wani ba, to yar wani ne ko kuma uwar wani. Tunda ba za a yi da naka ba, me yasa za ka yi da na wani? Ya ce fa fi kaulika sadadun ya Rasulullah. Ce magana ka tamu na fahimta.
Ainihin usulubi.
To saboda haka kaga hudubar ma ai wa'azi ce ko? To ya kamata mutane su koyi huduba. Dan haka wa alal khatib, daga cikin ka'ida kuma ta huduba, al-ikhlasu, Lillahi azza wa jal, ya zama dan Allah kake yi, ba dan ka yi suna ba, a ba dan a ce baka jin tsoro ko yau kayi kace kace da wani ba. Wa an yakuna hadfahu al-islahu, wato ya zama niyyar mai huɗuba gyaran mutane ne. Duk wanda ma kake ganin yana da matsalar, so kake ya dawo, ba so kake ka bashi haushi ba, ba so kake ka kara kore shi ba. Fanniyatu asalu jami'al a'mal, ai duk wanda ya rasa kyakkyawan niyya to aikinsa ya mutu. Innamal a'malu me? To duk wanda ya rasa kyakkyawan niyya, al'amari ya ɓaci. Saboda haka in kai mai huɗuba ce ta gaske, wa yakunu qudwatuhu fi zalika al-anbiya war rusul, ya zamo kana koyi ne da annabawa da manzanni, Allah ya kara musu yadda. Kama kala Shu'aibu fima hakahu Allahu azza wa jalla an annabin Allah Shu'aibu yana cewa mutanensa: in uridu illa
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Kaga Annabi Shu'aibu mai yana mutanensa wa zai ce musu: in uridu illa al-islaha mastata'tu, ba abin da nake nufi sai gyara. Kai kuma da ka zo ka ce yau huduban mu akan kaza, sai aka yi maka kabbara, aka kama dariya. Su waɗanda kake suke gaban kan nan fa, su ba a masu wa'azi, su tsarkakakku ne, wankakku ne, ba su da laifi. Saboda haka wasu kake zuwa ka nemo laifinsu a waje ka zo ka faɗa. To sahabban annabi su annabi yake wa'azi, ba wasu ba, balle ƙazantattun da ke gabanka. Me yasa ba za ka yi mutanen ka wa'azi ba, ka zo kana magana wasu mutane a waje, in dai ka san abin da kake addini? Saboda haka kun ga Annabi Shu'aibu da yake wa mutanensa wa'azi ya ce: in uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqiya illa billah, ba abin da nake nufi sai gyara. To daga cikin ka'idar huɗuba ta inganta, ya zama mai yi don Allah yake yi. Sannan kuma wa alal khatibi an yujahida nafsahu bi islahi niyyatihi, wajibi ne mai ba da huɗuba a masallaci ya fayaki kansa ya ce to wannan abu dan Allah nake yi. Fi hadha al-amri, al'amarin sa na huɗuba, li'annahu fi nushil ulana, domin yana bayani ne a bayyane, yana ganin kamar yanzu ya fi kowa kenan. Ma fihi min aghrad an-nafs, watakila zuciyarsa ta ruɗe shi a ce ai sai ka zo nan ka ji gaskiya. Wal muwaffiqu man waffaka litajarrudi lillahi azza wa jalla, duk wanda ya dace a huɗuba kuwa shine wanda yayi don Allah, ba dan ya ba wa wani haushi ba, ba dan ya zagi yan siyasa ba, ba dan ya ce wani za mu kada wani. Kai ne kake ba da mulki? Wa ke ba da mulki, jama'a? Akwai aya akan wannan?
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
To ai ba sai mun fasara ba, duk dai mutum da ya je an ce kulillahumma malikal me mulki, shikenan mamallakin mulki Allah ne, ba masallacinka ba, ba kuma kai ba, ba kuma mutanenka ba. To don haka wajibi ne ka san Allah ne ke ba da mulki. Sannan kuma daga ciki wa Allah ya jaraha zawatal ashkhas. To kun ga inda aka zo kenan, kar mai huɗuba ya riƙa cin mutuncin mutane kai tsaye. Zawatal ashkhas, Allah ya jaraha, ko da kuwa ana laifin, ka zo ka ce yau wani ne, a wannan ba hudubar annabi ba ne, bai taɓa yi ba. Annabi in ya ga ana barna, in ya zo cikin taro sai ya ce ma balu aqwamun. Kun ji sunnan manzon Allah kenan. Me yasa mutane suke kaza? To mai barnan ya ji. Amma wai ga zai ce yau wani ne, kai dai ba hudubar annabi kake ba, a'a, hudubar shedan ne, wallahi tallahi ba na annabi ba ne. Dan haka Allah ya jaraha ashkas, kar ya yadda ya ce zai bata ainihin zawatil ashkasi, ka ɗauki mutum kai tsaye ka ci mutuncinsa, awil jihati, ko ka ɗauki wani yanki kai tsaye ka ci mutuncinsu, awil hay'at, ko ka ɗauki wata jama'a kai tsaye, hay'atul rasmiya, jama'a ta haɗu tana aiki, ka ce ai sai ka yi kace-kace da su gaba ɗaya, wato bila kailin wala juzaf, Kawai kowa batacce ne, kowa lalatacce ne. Yana daga cikin adalci? To mai huɗuba kar ya yi haka. Wala yaftari alaihim, kuma kar ya kirkiri ƙarya ya jingina musu. Kar ya kirkiri ƙarya ya jingina musu, abin da ba su yi ba ya ce sun yi. Allah ka kare mu. Sannan kuma ka'ida ta gaba, albu'udu an tasyidil aqta'i. Kuma in dai huɗubarka ta Allah da annabi ne, to ka nisanci farautan kurakuran mutane. Kawai kana zaune a kama maka gulmace gulmace a lokacin huɗuba, ina ka samu dalili akan wannan? Albu'udu an tasyidil aqta. Ba dama ka zo ka ce ko an zo za a kawo maka gulma ka ce ka banni, ka banni, ni zan yi wa'azi. To kai kuma da yake kai ma ɗayan biyu ne, in aka fara faɗa ma kai ne mai isar da sako, ko ba haka ake ba ne? To ba huɗubar addinin musulunci ba ne wannan, wallahi ba haka annabi ya karantar ba. Amma wannan huɗubar shaiɗan ne. Allah kuma ya gaya mana cewa wa kazalika ja'alna li kulli
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Me yasa suke yi? Walitasga.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
To wannan daga shaiɗan ne. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwa shayatin al-insi wal jin yuhi ba'duhum ila ba'din zukrifal qawli gurura. Watakila ka zo ka ce ai wannan ba akan wannan aka saukar ba, mu kuma sai mu ce maka ka'ida ta tafsiri tana cewa al-ibratu bi umumil hukmi la bi khususis sabab. Ko ba akan wannan aka saukar ba, ka zo masallaci ka ce za ka yi huɗuba, wani ya ɗaga hannu yana baka labarin ɓatanci akan wani. Bayan ka gama ji, wani ya sake ɗaga hannu yana baka labarin ɓatanci akan wani, kai kuma kana saurare ka daina magana, sai ka koma wannan labarin ta ɓatanci shine huɗubarka, yana faɗa kana maimaitawa don mutane su ji. To wannan shayaɗinil insi wal jinni ne suke magana a wurin, amma ba huɗubar musulunci ba ne. Allah ka kare mu. Saboda haka in za ka yi huɗuba, albu'du an tasyidil aqta'i, kar ka riƙa farautan kurakuran mutane, kana ta nema a kama maka labari, yau a kama labari me ya faru a masallaci kaza, me ya faru a wajen yan izala kaza, me ya faru a wajen yan izala kaza, me ya faru a wajen yan ɗarika kaza, me ya faru a wuri kaza. Ba ka da aikin yi. Su mutanen da ke gaban ka ba sa laifi, kai ba ka laifi, kuma ka ce wannan wai shine sunna? Wallahi in wannan ce sunna ba wanda zai bi ta. Baka ji Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa bima rahmatin min Allah linta lahum ba ne?
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
To wannan sunnan annabi kenan. Annabi mai taushin hali ne, mai sauƙaƙawa ne. Banda wannan ma ana ma umurtansa ya nema musu gafara in sun yi ba daidai ba. Kaji yadda annabi yake. Ba kai da zaka zo ka ce Allah ya tsine akan mambarin wa'azi ba. Ai zaka ga wannan. Sannan kuma an yakuna latifan fi nusihi, mai khutba ya zama yana da tausasawa cikin nasiharsa, mubta'idan amma yusiru fil mansuhi al-inad, ya nisanci duk abin da zai sa wanda kake ma nasihar ma ya ji kawai kare ya faɗa da kai ya huta. Wasu ba haka suke hudubar ba ne?
Sai ka ji kawai sun fita maka akai wata madi ilal batil. Wani ya ce to na ci gaba da yi kenan, akwai abin da zai yi. Wa an yahtadiya bi hadai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. In dai huɗubarka ta gaske ne, ka shiryu da shiryarwar manzon Allah allazi kana yatba'uhu fi nushi wa tawjihi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kace kana bi wajen nasiha, kana bi wajen fuskantarwa. To Annabi idan ya ga mutane sun yi abin da ba daidai ba, abin da yake cewa sai ce ma balu akawamun yaf'aluna kaza wa kaza. Akawamun sunan wa kenan? Kuma wa'azin bai je ba? Ok, kai ne jarumi, ka fi Annabi jaruntaka kenan. To baka da uslubi, in an faɗa kuma ka ce kana jin haushi. Ka je ka koyi uslubun da'awa in kana son ka yi wa'azi. Sannan kuma daga ciki, na san lokaci ya riga ya yi, ni shafi 2 ma na karanta, dama shafi 4 ne karatun, to dole in dakata. Akwai tasihul mafahimul magaluta, wato akwai mutane da yawa waɗanda ina son in tabbata maku fahimtar su a jirkice take. Saboda haka ga inda nasi ya sa gaba, shi kuma sai ga yayi haka, kuma inda ya je ya tsaya nan ya ce maka shine fa akan sunna. To rashin fahimta ne. Yaushe za ka ce fahimtar ka tafi ƙarfin ka bi na sahabbai, tafi ƙarfin ka bi na tabi'ina? Daga an zo an kawo maka ga magana wani sahabi ga yadda ya ce, sai ka ce to shi annabi ne? Ai mu wanda ba annabi ba za mu jefar da kalmarsa. To ga inda hadarin yake. Da Allah, ya kalmar annabin ta zo gare ka?
Ta hanyar su ne.
Kai daga bakinka da kunnenka ka ji daga annabin? Su ne suka faɗa? Za su iya fika fahimtar hakan ko ba za su fika ba? To kai da baka iya jumla ta Larabci ba ma, su da su Larabawan ne.
Kuma sun rubuta.
Kuma suka rubuta, suka kuma haddace, da kafa ake yi lokacin. Kai yanzu a baka hadisi mai shafi 2, in za a yanka ka wallahi sai dai ka tafi lahira, ba za ka iya karantawa da ka ba. Amma dubi Buhari, ba sahabi ba ne. Dubi Buhari, ba tabi'i ba ne. Dubi Buhari, ba tabi'ut tabi'i ba ne. Buhari bai yi karatu a wajen su Imamu Maliku ba, dan lokacin da su Imamu Maliku suka rayu ba Buhari. Shi almajirin almajirinsu ne. Amma dubi yadda ya tattaro hadisai sama da 3,000 a cikin Sahihul Buhari. Isnadin ma kawai in aka baka ka haddace, an baka aiki. To wai ka zo kuma kana cewa su ɗin asuwa, inda ba su ka ji labarin annabin? Kuma ka zo kana cin mutuncinsu, inda ba su kai kaga Alkur'ani? Wani irin jahilci ne wannan? A su duk da sun zo a isnadin hadisi manya-manyan malamai ne, sai ka zo ka cewa za ka yaki mazhaba. Wace mazhaba za ka yaka? Ka mana wace? Wai a su Malikiya ba ruwansu da Malikiya, shi ba ruwan shi da mazhaba, ba ruwan shi ta abin da ya sa ba shi da mazhaba don shi jahilin addini ne. Amma ina son gaya maku, mazhaba ko ba wai a ibada kawai ake da mazhaba ba. Duk abin da ka sani a ilimi yana da mazhaba. Duk abin da ka sani a ilimi yana da mazhaba. A kira'a ma akwai mazhabobi, akwai mazhabobi. Ku koma cikin Buhari, ku koma Muslim, hadisin Hukaim bin Nu'aym, lokacin da ya zo ya karanta Suratul Furkan a sallan magariba a gaban Sayyidina Umar, yana karantawa Umar ya cikume masa wuya, ya ce wannan wace irin kira'a kake yi haka kana taɓata Alkur'ani? Ya ce a ni Annabi ne ya koya mun haka. Ya ce zo mu je wajen Annabi. A riƙe da wuyar rikansa ya kai shi wajen Annabi. Annabi ya ce sake shi, me ya faru? Ya ce samaituhu ya qara'ul Furqan ala ghairi allazi qara'atani ha ya Rasulullah. Ya ce na je yana karanta Suratul Furqan ne ba irin yadda ka koya mun ba. Annabi ya ce to da'ahu, bar shi. Sai ya ce ma Umar, ikra anta ya Umar, kai karanta Furkan din yadda na koyar da kai. Hadisi ne Buhari, Muslim. Saura kuma ka ce to baka yadda ma da su ba. Sai Umar ya karanta Suratul Furkan a gaban wa?
Annabi.
Ai an kai kankat ko?
Yana gama karantawa da irin tasa kira'ar da ya san ita ce daidai. Annabi ya ce masa, "Kayi daidai, Umar. To ikra anta ya Hisham." Ya ce, "To kai ma karanta mu ji, wani irin karatu kai Umar yake faɗa da kai haka?" Shi ma ya karanta Suratul Furkan a gaban wa? Ya karanta da irin karatun da Umar ya ji. Ya ce masa bai yi daidai ba a gaban manzan Allah. Yana karewa sai annabi ya ce masa, "Anta ala sawab, kai ma ka yi daidai." Mazhaba nawa kenan na kira'a? To sai ka je ka gaya mana taka kai kuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masu, "Inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahrufin fala taktalifu fihi aw alaihi." Wa fi riwaya, manzon Allah ya ce, "Kun ga wannan alqur'ani an saukar da shi ne da fuskokin karatu har guda bakwai. Yanzu ku kun yi biyu ne ma, akwai sauran biyar wasu suna da shi." To mazhabobin kira'a kenan ko ba mazhabobin kira'a ba? To a nahawu ma akwai mazhaba. Yaren larabci ba akwai mazhaba. Saboda haka ka zo ka ce za ka yaki mazhaba, wato wannan yana nuna duhun kai da jahilcin mutum a cikin addini. To waye yau sama da shekara 1000 duniya ta yadda an wallafa littattafai akan mazhabobi? In ma da kana da hankali, da kana da ilimi, da kana da cancanta, sai ka ce, "To duk mazhaban da na bi, inda na ga hujja mafi ƙarfi zan tsaya a kanta."
Ya samu dogara kuwa.
Amma wai in ka yaki mazhabobin nan, to ka yi wanne? Imamul Buhari yana da mazhaba, Imamu Muslim yana da mazhaba, Ibn Hajarin al-Askalani da ya sharhin Buhari yana da mazhaba, Imamun Nawawi yana da mazhaba, Albani ma yana da mazhaban da yake karkata gare ta. To Ibn Taymiyya ma yana da mazhaba. To kai ne ba ka da mazhaba? To Allah ka kare mu. Saboda haka lokacin da ya riga ya kai, dole in dakata. Abinda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, abinda muka dace Allah ka karɓa mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.